'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da umarnin da Putin, shugaban ƙasar Rasha, ya ba da na a gaggauta fito da fina-finai domin sadaukarwa ga 'yan Nazi na nuna yadda Rasha ta yi ɓanna ga ƙasar Ukraine. Kamar da kuka sani, muna cikin wani zamani a yanzu wanda fina-finai ke taka rawar gani, musamman a cikin wannan ƙarni na 20. Ana amfani da fina-finai wajen isar da saƙonni, yaɗa farfaganda, farfagandar siyasa, farfagandar tsaro, farfagandar yaƙi, farfagandar kasuwanci, komai da ka sani ana iya amfani, kai hada ta addini. Domin muna cikin wani lokaci a yanzu maƙiya addinin musulunci suna amfani da farfagandar fina-finai, suna amfani da fina-finai wajen yaɗa farfagandar ƙin addinin musulunci. Kar ku manta da wasu fina-finai da aka dinga yi a kwanakin baya waɗanda suka so su tada hazo a ƙasashen duniya, waɗanda fina-finan suna ƙunshe da wasu abubuwa da ɓatanci ne ga addinin musulunci, wasu ma suna komawa ga kamar wata isa'a zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 'Yan ƙasar da aka yi niyyar shirya wannan fim ɗin su fito su zanga-zanga su ƙi ba da goyon baya domin yaƙi da wannan abu. To saboda haka yin amfani da fina-finai wajen yaɗa propaganda wani abu ne wanda yake ba baƙon abu ba. To Rasha tana so ta yi amfani da fina-finai domin yaɗa propaganda game da yaƙinta da Ukraine. A ganinta wannan wata dama ce ta samu ta yadda za ta iya karya lagon Ukraine ɗin wajen tsoratar da sojojinta tare da ƙarfafa nata sojin gwiwa.
Wannan a zahiri kenan, amma ta bayan gida tana so ta tsorata Amurka da ƙawayenta ne daga cikin wato ƙawayen ƙawance na ƙungiyar NATO. Ko ita kanta ƙasar Amurka takan yi amfani da fina-finai wajen yaɗa farfagandar ƙarfin sojinta da ci gabanta ta fannin kimiyya da tattalin arziki.
Wannan ya biyo bayan, wato wannan umarnin na Putin ya biyo bayan mummunan harin da Ukraine ta kai akan sojin Rasha waɗanda aka yi musu kisan gilla lokacin da suke shan barasa a bikin murnar sabuwar shekara. Game da wancan hari da aka ambata, ya kamata mu ƙara komawa baya mu yi magana a kansa. Kamar da muka faɗi a ɗazu, ƙasar Rasha a binciken da ta gudanar, ma'aikatar tsaron ƙasar ta bayyana cewa ta gano cewa Ukraine ta yi amfani da wayoyin hannun waɗannan sojoji na Rasha waɗanda suke a cikin wannan gini wajen gano inda suke, wajen yin makin na waɗannan sojoji. Adadin mutanen da ta so ta kashe, mutanen da ke gurin, an yi amfani da wasu na'urori na ƙasar Ukraine da taimakon Amurka da sauran ƙasashen Turai waɗanda suke ƙarƙashin ƙawancen ƙungiyar NATO wajen gano wato wannan guri gami da yin makin saita guraren da waɗannan mutane suke, sannan aka harba musu wancan makamai masu linzami har guda shida, wanda huɗu daga ciki suka faɗa kan waɗancan sojoji ya kuma bayi ga mutuwarsu. Abinda ba a taɓa zato zai iya faruwa ga ƙasa irin Rasha ba, wacce take da ƙarfin tsaro, take da ƙarfin wato ko ci gaba ta fuskar kimiyya, amma kuma aka ci nasara a kanta. Duk da yake an gargaɗi sojojin kada su yi amfani da wayoyin hannu, kada su yi amfani da su, amma suka yi. To hakan ce ta sa a ɗazu a shirin da muka gabatar muku muka ce ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha ta ce za ta yi bincike, kamar da 'yan majalisu na ƙasar Rasha ɗin suka matsa lamba a gano waɗanda ke da hannu a harin. Kamar da manazarta suka yi magana akan mutum, sun bayyana cewa ƙasar Rasha tana da masaniyar cewa bayan da za a yi Ukraine ta ci nasara na harbo makamai masu linzami a wannan sansanin, duk da ta yi amfani da wayoyin hannu, sai da sa hannun wasu daga cikin gida. Shi sa a halin da ake ciki yanzu, ma'aikatar tsaron Rasha ta fara ɗora alhaki akan wasu daga cikin hukumomin soji na ƙasar, kamar da suka ce za su tsananta bincike a kai. Bayan bincike, sakamakon bincike ya fito, za su yi hukunci mai tsanani ga duk waɗanda suka samu suna da hannu a cikin wannan mummunan farmaki wanda aka kai musu. Wanda idan Rasha ba ta yi taka tsantsan ba, to za a yi amfani da wani salo na kimiyya tare da haɗin gwiwar wasu maciya amana daga cikin ƙasa a riƙe mata ɓannar da ƙarfin soji ba zai yi mata ba, ƙarfin makamai ba zai yi mata ba. To bayan wannan farmaki tare da martanin da Rasha ta kai ta mayar ga Ukraine, shugaba Putin a jiya Talata ya bayyana cewa yana buƙatar lallai lallai ne a gaggauta fito da waɗannan fina-finai, inda ya ba da ɗan lokaci kankane daga watan February zuwa March. Daga wannan lokacin yake so a fito da waɗannan fina-finan. Dama dai maganar fina-finan ta ɗauki lokaci kusan tun bayan fara wannan yaƙin da 'yan watanni, bayan da Putin ya ainihin wato ko shammaci duniya, ya ba wa duniya mamaki a ranar 24 ga watan Fabrairu, ya ainihin wato tura sojoji zuwa ƙasar Ukraine, yana mai cewa duk ƙasar da take tare da ƙasashen yamma na buƙatar a kawar da ita daga ban ƙasa tare da sadaukar da ruhinta ga 'yan Nazi. Haka Putin ya faɗa tun a wancan lokacin. Wanda hakan yake isharar da cewa Putin yana da shirin yi wa ƙasashen Turai ɓanna makamanciyar ɓannar da Hitler ya yi wa Yahudawa daga cikin Turawa. Wannan furuci da Putin ya yi na cewa wato ƙasar Ukraine ta cancanci su shafe ta daga ban ƙasa, su sadaukar da ruhin sojojinta ga 'yan Nazi, gaba ce muhimmiya da za mu yi magana akan ta gaba kaɗan insha Allahu ta'ala. Jaridar Moscow Times ta wallafa cewa a jiya Talata shugaba Putin Ya bayar da umarni da a tabbatar da an fara nuna fina-finan sadaukarwa domin mamayar Ukraine da yaƙi domin raya al'adar Nazi. Wannan ita ce gabar da za mu yi magana a kai yanzu. Ya ce wato lokaci da ya kamata a yi waɗannan fina-finai domin raya al'adar Nazi. Wace al'ada ce ta 'yan Nazi wacce Putin yake so ya raya ta a wannan lokacin? Nazi suna da wani shiri na musamman domin amfani da fasahar ƙarni na 20 domin yaɗa propagandar nasarorinsu a cikin yaƙi. Kamar yadda Hitler da kansa ya yi amfani da wannan fasaha ɗin, wanda ya tattaro masana fina-finai da 'yan jaridu da marubuta, inda suka yi amfani da dukkan wata fasaha ta ƙarni na 20 wajen yaɗa farfaganda su. Kamar da kuga a yanzu Amurka da ƙawayenta suna amfani da kafafen sadarwa na zamani wajen yaɗa tasu propaganda ɗin. Shi yasa za mu ga cewa daga cikin hanyoyin da suke yaƙar juna tsakaninsu da Rasha shine rufe kafafen yaɗa labarai na ƙasashen guda biyu, saboda tasirin farfaganda ta kafafen yaɗa labarai. A ɗazu mun bayyana muku cewa ƙasar Rasha ta rufe kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu a cikin ƙasar, inda suke ta tururuwar barin ƙasar. Wanda hakan ba wata manufa ce ta sa Rasha ta hakan ba sai dan ƙoƙarin karya lagon waɗannan kafafen yaɗa labarai, domin a matsayinsu na masu zaman kansu ba za su yi wa Rasha aiki yadda ya kamata ba. Za ta so a ce kafafen yaɗa labarai nata ne, ba za su faɗa abu sai abin da take so. Shi yasa za mu ga daga cikin salon da ake bi a cikin wannan yaƙin, kowane ɓangare yana faɗin adadin da yake so ya amfani da wanda da shi wajen karya lagon ɗaya ainihin wato ko ɓangare ɗin. Saboda yaɗa propaganda yana ɗaya daga cikin abin da yake karya ƙarfin soji a wani lokacin waɗanda ake so a karya, ko kuma ya ƙarfafi waɗanda yake so a ƙarfafa. To 'yan Nazi su suka fara amfani da wannan fasaha ɗin tun 1930, suka wato ku ɗauko salo na yin amfani da propagandar wato fasahohin ƙarni na 20, wanda fim yana kan gaba bayan kafafen yaɗa labarai. Bayan amfani da jaridu da marubuta, to fim shine lamba ta ɗaya daga cikin wato ko abubuwan da za a iya yi a gani. Fim shine abin da suke amfani da shi wajen yaɗa propaganda. Shi yasa Hitler ya kawo wannan fikira. Balma suna cewa shi kansa Hitler ya samo fikirar da ya yaƙi Yahudawa ne daga cikin fina-finai. Kamar yadda idan kai bincike akan wannan mas'ala ɗin zaka ga hakan. Ya ainihin wato ko shawo fasaha da gogewa da ƙarfin gwiwa da ya samu a cikin wasu fina-finai da ya kalla, da su ya amfani wajen rusa wato Yahudawan Turawa. To anan ne zan so in faɗakar da mu, in ja hankalinmu game da tasirin fina-finai a cikin al'umma. Idan muka duba halin da muke ciki a ƙasar mu Najeriya, za mu ga cewa ana so a yaƙe mu mu kanmu ta hanyar amfani da propagandar fina-finai.
A nan ne to mutane za su fahimci hatsarin da fina-finan ta'addanci da daba suke haifarwa cikin al'umma. A kwanaki mun yi magana game da wasu shirye-shirye da ake da Hausa, wanda a cikinsu ake siffanta daba, ƙwacen waya, ta'addanci, wanda ta kai gwamnatin jihar Kano ta sa ƙafa wando ɗaya da waɗanda suke shirya waɗannan fina-finai, inda ta dakatar da su. To magana ta gaskiya, abubuwan da suke damun mu a cikin ƙasarmu na laifukan garkuwa, ta'addanci, matuƙar za a ci gaba da shirya irin waɗannan fina-finan, to fa abin zai ci gaba da canja salo. Domin tuntuna an zargi cewa laifin garkuwa bai samu gindin zama a arewacin Najeriya ba sai ta dalilin wasu fina-finai da aka fara kwaikwaya daga kudancin Najeriya ko sauransu, waɗanda su watakila irin wannan ɗabi'ar ta jima a cikinsu. Saboda mutane suna tsotso fikira sosai a cikin fina-finai. Daga nan kuma za mu gane hikimar da ta sa malaman addini suka tsananta akan haramcin fim. Saboda masu shirya fina-finan da yawa ba ilimin addini gare su ba. Sannan manufofin da suke sa a yi fina-finan, wani lokacin zaka samu kawai manufofi ne na a samu kuɗi. To tunda dan a samu kuɗi za a yi duk abin da mutane suke so za su fi siya, shi mutane shi wato masu shirya fina-finan za su yi. To daga nan ne zaka ga ana yaɗa sharri wanda mutane suka fi karkata garas. Wataƙila a shirya wani fim da ya shafi addini kaga ba a kalla ba, in an shirya fim na holewa da baɗala kaga mutane suna kalla. To saboda haka mu fahimci cewa duk wani abu da zai lalata tarbiyyar mu, ya cutar da al'ummar mu, za a iya yin amfani da fim wajen yaɗa wannan abin.
Saboda ta hanyar fina-finai ana iya dasa mutane son wani abu da ake so su so ko ƙin wani abu da ake so su ƙi. Shi yasa za mu ga cewa wasu daga cikin malamai ba su haramta fim yanke ba, sai suka haramta duk wani fim da za a cakuɗa maza da mata, a yi kiɗa, a yi waƙa, a yi rairaye. Suka halatta wasu fina-finai da za a yi irin na tarihi. A iya yin kamar fina-finai na tarihin sahabbai, ko suka ce a iya yin fina-finai na tarihin malamai, ga shi irin su musalsal na Sahih na Imam Bukhari, musalsal na Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Abu Dawud, musalsal na Imam Ahmad, musalsal na Ibn Taymiyyah. Duka suna ganin wata hanya ce da za a iya raya tarihin waɗannan malamai tare da cusawa masu tasowa a cikin al'ummar musulmai kishin ilimi irin na waɗancan. Wanda ba shakka ko kokonto babu, waɗancan fina-finai da aka yi sun yi tasiri ƙwarai a zukatan ɗaliban ilimi, inda suka samu ƙarfin gwiwa wajen su riƙa ji kamar su ne waɗancan wajen neman ilimi tare da karantar da ilimi ɗin. To anan ne wasu malaman suke halatta irin waɗancan fina-finan waɗanda babu makaruhi, babu munkari a ciki galibi. Yayin da wasu kuma su duba wannan ba ta kowace fuska, suna ganin fim ƙarya ne kawai, Suna ganin bai ainihin halatta ba. To idan har haka ne, kenan maganar wancan ɗan fim da muka kawo wanda ake ce masa Yusuf Mahmud, in na faɗi sunan daidai, labari na cewar ba zai yiwu ba a iya tace fina-finai ta yadda za a shigo da addini a ciki, da a ce an hana fina-finan Hausa yanke, ta yadda wasu masu jin yaren Hausa waɗanda ba musulmai ba ne za su iya zuwa su yi magana da Hausa, su yi irin fim ɗin da suke so, su bayyana tsiraici, su yi rairayin iskanci, su yaɗa sharri wanda kai za su iya sukan musulunci da sunan yanci, kuma ƙasashe manya irin su Amurka suna iya ɗaure musu gindi. Mu ko a lokacin ba za mu iya cewa komai ba idan muka hana waɗanda za su iya zuwa su ce Allah ya ce, Annabi ya ce, waɗanda wala Allah in malamai suka caccake su za su fito su karɓi gaskiya a hannun malaman wani lokacin, ko kuma su ji tsoron irin maganganun malaman su taƙaita yin abin da ba shi kenan ba. A shakka waccan maganar yana da kyau a duba ta, sai da ni ba zan ce komai ba, amma har yanzu muna nema malaman addini su duba shin akwai yanayin da zai yi ya zama fina-finai sun zama larura a wannan lokacin, ta yadda za a fito da wani salo na fina-finai waɗanda za a cire duk wani abu na rashin kyautawa a ciki, a yi su a tsarin da zai amfanar da al'umma. Wallahu ta'ala a'lam. Bari mu koma kan rahotonmu. A wannan jarida mai suna Moscow Time take cewa fadar Kremlin ta fitar da wata sanarwa cewa an baiwa ma'aikatar al'adu lokaci har zuwa 1 ga watan Fabrairu domin aiwatar da wannan umarni. Mana Putin ya bata takaitaccen lokaci ita ma'aikatar al'adu domin aikatar da wannan umarni na shirya waɗannan fina-finai. Suka ce an umarci ministan tsaro Sergei Shoigu da ya kaiwa shugaba Putin sakamako kan wannan lamari daga nan zuwa 1 ga watan Maris shekara ta 2023. A taƙaice dai duka an ba su wata 2, wato ministan tsaro da waccan hukuma ta al'adu, da su gaggauta shirya waɗannan fina-finai wanda a ciki za a nuna ƙarfin sojojin Rasha tare da karayar sojin Ukraine, ta yadda za a nuna irin nasarorin da Rasha ta ci. Abin da ya ja hankalin duniya shine Rasha ta yanke hukunci game da wannan umarni a daidai lokacin da Ukraine ta yi wa sojojin Rasha wancan mummunan kisa. A nan ne wasu ke tambaya me hikimar Rasha na ƙarfafa wannan umarni a daidai wannan lokacin. Domin yayin da Putin yake jawabi ya ce za su ƙarfafa aikin soji da waɗannan fina-finai ne. Wannan yana nuni da cewa ƙasar Rasha tana so ta nuna bata wani tsorata da wancan farmaki da aka yi mata ba, kuma tana nuna cewa kullum ita ce take da nasara. Kamar tana so ta nuna duniya a cikin waɗannan fina-finai kasan da aka kashe mata a cikin wannan yaƙi bai fi kaso 10% na abin da ita take kashewa Ukraine ba. Haka asarar da aka jaza mata bata taka kara ta karya ba. Wannan shine abin da Rasha take, wasu suke ganin yasa Rasha ta karfafi a yi wannan fim. Duk da yake tun bayan fara yaƙin da ɗan lokaci Rasha ta ci alwashin fito da waɗannan fina-finai. Tun a baya an fito da wato trailer na waɗannan fina-finai waɗanda aka riƙa tallata su a duniya, inda aka nuna ƙarfin sojin Rasha tare da karayar sojin Ukraine. A zuwa yanzu ba a ga wani trailer sabo da ya fito a sabon shekara na waɗannan fina-finai ba. Wataƙila Rasha ta riƙe komai, jira take lokaci ya cika a fito da waɗannan fina-finai waɗanda suke nuni da ƙarfin sojin Rasha tare da raunin sojojin ƙasashen Turawan Yamma. Idan muka duba yadda yaƙin ya taho da yadda fitintunin suke ƙara tsauri, zai wahala kaga wannan yaƙi bai tike zuwa ga yaƙin duniya na uku ba, kamar da muka ambata muku a baya. Shigo da maganar su Hitler cewa za a sadaukar da ruhin sojojin Ukraine ga 'yan Nazi, za a shirya waɗannan fina-finai domin raya al'adar Nazi na shirya fim domin ƙarfafar gwiwar sojoji game da yaɗa farfaganda, duka wata ishara ce da cewa Rasha tana da shiri na musamman na ta dawo da irin yaƙin da Hitler ya yi, ta yi shi a cikin Ukraine tare da wato ƙawayen da suke taimaka ita Ukraine din. Rasha ba za ta taɓa cin nasarar ɓannar da take so ta yi wa ƙasashen Turawan Yamma ba har sai ta samu taimako daga ƙasashen da ke ƙawanceceniya da ita, irin su China, irin su Koriya ta Arewa da sauran ainihin wato manyan ƙasashe waɗanda suke ƙarƙashin ƙawanceceniya da ƙasar Rasha ɗin. Duka dai waɗannan fitintunu, mu a kullum abin da muke faɗi, Allah ya kawo mana ƙarshen su, ya zaunar da duniya lafiya. Na san mutane da dama daɗi suke ji faɗa ne tsakanin waɗanda ba addinin mu ɗaya da su ba. To amma fitina duk inda take ba a so bace ba. Kuma wannan yana gaskata abin da Allah subhanahu wataala ya ce ba'suhum bainahum shadid. Yaƙi a tsakaninsu mai tsanani ne. Ba shakka mutanen mayaƙa ne. In suka tashi yaƙi da musulunci suna nuna ƙarfinsu, amma duk ranar ta kaure tsakaninsu, Allah da ya ce yaƙi a tsakaninsu mai tsanani ne, tabbas mai tsananin ne, gashi nan irin abin da muke gani. Baya ga haka, a ƙarƙashin wannan za mu fitar da wata fa'ida cewa yanzu jarumtar yaƙi ta koma hannun Turawa. Yanzu su ne jarumai, su ne masu ƙarfi a duniya. Ƙasashen musulmai sun zama matsorata. Waɗanda Larabawa su ake ganin su ne masu ƙarfi, masu jarumta da rashin tsoro, waɗanda za su iya sadaukar da rayuwa domin ciyar da wato addinin su gaba ko kare yankin su gaba, sun zama 'yan mata a yanzu, ba suna ta fama da ɗan kwalaye a kansu, suna biyayya ga ƙasashen Turawan Yamma. Babu abin da za mu ce sai dai Allah ya kawo mana gyara lokacin da musulunci zai zama shi ke da wannan ƙarfin. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.